Shi taimaka. Ka ji kiɗa na gurguwa, mai ɗan gashi kaɗan baya na gurguwa. Ban yi fushi da ke ba, ba ka yi fushi da ni ba. Ban yi fushi da kai ba, ba ka yi fushi da ni ba. Dogo sai da doguwa, gajere sai gajera.
Jamila! Jamila! Jamila!
Malam, lafiya haka kake ta kira? Sai ka ce wanda ya wanke da makanta?
Ba makanta na warki ba. Hauka na warki.
Malam, ka yi haƙuri.
An ƙi a haƙura. Ni ba ma wannan ba. Ina Sauda ta yi?
Saudat malam, na aike ta ta je ta siyo mana kayan miya, gashi na ɗaura girkin.
Ba na gaya miki kar ki ƙara bata ta fita ko nan da can ba? Ko ban gaya miki ba? Ko a cikin gidan ni ba zan kafa doka a ji ba? Me dalili da za ka karya min doka a cikin gidana?
To malam, in ban aike ta ta je ta siyo mana kayan miyan da za mu yi ba, da me za mu ci abinci?
Me yasa da na fita ba a gaya min ba? Ku dama matanmu na Hausawa haka kuke. Ba za a taɓa ciya da ku ga abin da za ku yi ba. Ku je ku yi mu gani.
Matsalar malam ita ni na rasa gane kanta, na kasa ta yaya ma zan bullo wa malam, in ka bulla mai ta nan ya bulla ta can. To ni dai bara ita nake saura. Ina za ka je malam?
Ina ruwanki da inda zani? Na ce ina ruwanki da inda zani? Yanzu na aka gama wannan ɗan iskan yaron ina can da wannan yarinyar a bakin labi.
Wa ya zo ya gaya maka malam?
Ya ne wa ya zo ya gaya mun? Ai in dai tun da haka ne, da ka yau ɗin nan ba zai ƙara tsayawa da wata yarinya akan hanya ba da suna wannan.
To malam, a dinga yin haƙuri mana.
Haƙuri, kin san ke kin san abin da ya haɗa mu da shi ne? Tun sila abin kin sani? Ko he yau zaki sare shi aka? Tun sila abin kin sani? Kin
Malam, abu dai a hankula.
Ba za a bi a hankalin ba, tun daga turu nake. Tun daga turu nake ba za a bi a hankalin ba. An ƙi a bi a hankali ɗin. An ƙi a bi a hankali ɗin. Zai gane kuransa.
Wannan aikin gaba ban taɓa sanin ya irta ba. Nayi na yi ya gaya min me yake faruwa tsakaninsa da shi da to bai faɗa ba. Amma gabar ai ta yi yawa ba. Zan je in ci gaba da aikin gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة كافرة رافعة. إذا رجت الأرض رجا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة. Lafiya ba sallama haka?
Ba sallama ce ta kawo ni ba, ina ƙananka?
Ƙanina ina can bakin kwari mana. Baka same shi a kilabi ba?
Da na same shi ai da shi wani labarin za a yi ba wannan ba. Duk ƙulla-ƙullar da kuke na ɗauke shi ku kai shi makaranta. Saboda ni na gani. Kuma duk ran da zan je in neme shi, dukkan abin da ya faru. Dukkan abin da ya faru za ka gani.
Haƙuri.
Ba zan haƙuri ba.
Kai haƙuri da Allah.
Za ka sani.
Za a yanzu Malam Kabiru, tun shekara tala-tala abin da ya faru, kai yanzu bai huce a wajenka ba.
Ba zai huce din ba, ba zai huce din ba. In kai aka yi ba za ka ji daɗi.
Allah ya huci zuciyarka Malam Kabiru. Allah ya huci Ana jin magana.
Za ku sani.
Sawai. Mutane malam abu ya faru. Kun ki mantawa da abu sai ka ce arna. Allah ya kiyaye. Ashabul yamin ma ashabul yamin.
Salamu, kin dawo? Biki haɗu da yayanki ba? Ai ko ya fita yana ta faɗe-faɗe.
To, akan me kuma yake faɗa?
Akan gaba da wannan saurayin naki ne. Gabar da an rasa kanta an kwata an ce ya faɗi me yake faruwa ya ƙi faɗa.
Can ta mutu maka. Anya ko wannan yayin nawa yana da hankali?
Ubanki nake. Nace ubanki nake. Daga gidan mahaukata nake. Nace daga gidan mahaukata.
Tun da na ga kisa kake so ka fara, to ka fara kashe ni sannan ka shiga ka kashe.
To ai dama na ga alamun tsaye duk da take kula daga gindinki take fitowa. Daga gindinki take fitowa. Tun da yarinyar nan iyayenmu suka rasu ba ganin mutunci na take ba, ba girmama ni take ba, amma na san matakin da zan ɗauka a kanta. Na san matakin da zan ɗauka. In kuma ya tsallake ki shafe ki, ke kika saya duk abin da ya gangaro ke kika saya.
Malam kenan. Ni yanzu wai gaban nan wai to ma shi ya faɗi ma meye gaban, in ya faɗa ni komai fa ya wuce a gurin mu. Bara in shiga in gurin ne.
Sale. Sale. Sale! Lafiya na ganka a cikin wannan yanayin ka zuba tagumi haka? Sai ka ce wanda aka aiko da mutuwa?
Saudat, daga ina kike haka?
Ina na mutum gida ne.
Wallahi Saudat, abubuwan ne gaba ɗaya sun bi sun cuɗe ni.
To, kamar yaya fa?
Ai yanayin misali tsauraran matakan da yayanki yake ɗauka a kaina, wallahi su ne kaɗai suke damuna, suke dagula min lissafi. Ina rasa mene masa wanda har ya ɗauki wannan mummunan mataki a kaina. Yanzu nema na yake faru, duk inda na yi sai a ce an gan shi da sanda yana nema na. Yanzu magana cikin ma tunani na ma shine zai kawo duka. Miki wani laifin da na masa. Yanzu gida zaki?
Gida zan yi.
Bari in taka miki, in na je nema sai in wuce ta can baya in wuce. Sai kun ɗauki.
Na ji shigowarka, wallahi ina sallah ne. Sannu da zuwa. Malam, ya kasuwa?
Lafiya.
Ya duk mutane, kowa lafiya?
Lafiya ƙalau.
Amma malam, ba za ka damu ba, da akwai wata tambaya da nake so zan maka.
Ina jin ki.
Gabar da kake take tsakaninka da kai da wannan yaron da yake son wannan ƙanwata, abin ya yi yawa.
Jamila. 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 Sau nawa na kira sunanki?
So uku, malam.
Kawai dan da kin zo kin same ni ne ina cikin wani nishaɗin abin da yake damuna. Amma ba dan haka ba, wallahi da ke ma ba za ki share ba. Domin wannan yarinyar ni na san baƙin cikin da take kuntata mun akan wannan saurayin nata Sale. Amma yau kin samu dama wacce zan gaya miki sila abin da ya haɗa mu da yaran nan.
To malam, ina jin ka.
Yanzu zan gaya miki abin da ke faruwa. Wannan yaron Sale da kike gani, kina ganin shi yaro, to ba yaro ba ne. Sama da shekara 20 da ta wuce da kike gani sa'an mu ne. Yayansa ne ɗauke shi ya kai shi makaranta allo, isa kika ga bai aure da wuri ba. Sakamakon abin da ya kuntuka min ne, shine yasa yayansa ya ɗauke shi ya kai shi makaranta allo. Isa bai aure da wuri ba, da kike ganin shi nan sa'a na ne. Kada in ɗauki fansar abin da yi mun.
Wannan abu mai wani iri ne mai muni haka har ya aikata har aka ɗauke shi aka rabu da garin da shi?
Tun da kin buƙaci hakan, yanzu zan gaya miki. Wannan shi isa sanadiyar mutuwar mai gidanmu.
Akan me?
Na bi babanmu gona, yaron nan sai na je na tara ya cika mahaifinmu gatari. Shi ne ya kasa sanadiyar mutuwar mahaifina. Ta yaya za in ɗauki ƙanwata jinina a ce zan haɗa zuri'a da shi? Saboda ni bana kishin iyayenmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ko dole mu ɗauki doka a kanta. Tunda dai har yadda wannan ki zancen a tare. Ai ni ban sani ba mai gida. Malam.
To duk ba dalili kenan ba da kike ɗaura mata gindin lalle dole sai ta je gurin sa, shi har kike mun ƙarya kwanaki da na biyo ta zan buge ta, kika ce a kenta ke sa kayan miya, ina kayan miya da yake hannunta da na zo na same ku? Har tana ce tana buɗe baki tana ce mun mahaukaci.
To malam, ai ban san da hakan ba. Ban san gabara har ta kai ga wannan abun ba. Amma ni zan same ta, zan mata magana. Za mu san yadda za mu yi da
Da ku ba kunnen ƙashi ne da ita ba ke da ita.
Alaikum.
Gida, abin da fa nake faɗa maka kenan. Amma tun da dai muka ji haka.
Salamu alaikum.
Malam, kamar muryar kawo Ili nake ji ba.
Kawo Ili?
A nan waje ba?
A nan gidan?
Gashi nan kamar muryar shi.
Salamu alaikum.
Ka leƙa ka gani.
Kawu. Sani da zuwa. Shigo, shigo, shigo. Shigo. Kawu. Zo ga gurin zama. Sannu da zuwa.
Kawu, sannu. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Sannu kawu.
Sannu da zuwa.
Sannu kawu.
Jamila, zo da ana ki zauna nan. Sannu kawu. Zauna a nan. Sannu.
Kabiru, ashe kai mutumin banza ne.
Me yake faruwa, kawu?
Gidan kula ce. Ashe takura wannan yarinyar kake yi, ba za ka riƙe amanar da aka ɗauka aka baka ba. Eh.
Ta ai kawu, ban san abin da ke faruwa ba.
Baka san
Me ta gaya maka na yi mata?
Ban sani ba. Ban sani ba. Saboda kai mutumin banza ne, kana yarinya ta aure wanda take so. Ko kai haka ne maka lokacin da ka zo kana son wannan ramammiya? Eh, haka ne maka? Eh.
Kai haƙuri, kawu.
Sai dalilin da yasa ba za ka bata ta auri wanda take so ba, saboda kai haka ne maka.
Kawu, kai haƙuri. Wannan yaron fasada take so, nan gidan Ma'an Dauda fa. Kuma ka san abin da yaron nan iyo mahaifinmu.
Kai da ka sani akan abin da ya faru, mu za ka tambaya sai mu gaya ma dalilin abin da ya faru. Ba ka ɗauki mataki da kanka ba.
Ta ainihin abin da na gani kawu, da shi nake amfani. Lokacin da na je na tadda yaron nan ya cika mahaifinmu gatari.
To ka sake allura za ta tono garma. Ba za mu gaya maka mahaifinka.
Sannu kawu. Sannu.
Sannu.
Shi ne yake faskare bagatar ruwa ya ɓaci ya take shi a wuya. Yaron zo taimaka isire masa. Shi ne ka ɗauke shi da gaba, kai kuma da ka baka tambaye mu abin da yake faruwa ba. Duk muna gurin.
Ai ni ban san da haka ba, kawu.
Ka tambaya an gaya ma musabbabin abu. Yawwa.
Kawu, haka yake. Na riga na fahimta. To na yi kuskure, a yi haƙuri. Na amince a bashi ita ɗin. A bashi ita ɗin.
Ai ko baka amince ba. Dama abin da take so shi za a yi mata.
A yi haƙuri, kawu.
Domin in cika umarnin ɗan uwana.
Jamila, ɗan ba shi haƙuri.
Ko an ɗauko masa ruwa dai, a baka ruwa ka sha. Sannu.
Je ki ɗan kawo mashi ruwa ya ɗan sha.
To shi To malam.
Jamila. Sannu kawu.
Bari an kawo maka ruwa. Sannu. Sannu.
Ni ma bari an je ɗan samu maka wani abin da aka ɗan taɓa ko kawu. Yawwa.
Yawwa. Miki albarka. Kin gaji mai sunan Wajen haƙuri, domin sunan kakar babanmu aka mayar miki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha tamu mai albarka, wato Ingarma TV. Muna so da Allah ku mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Wannan sabon wani ɗan shiri ne da muka ɗan shirya shi mai suna Sai Na Rama. Saboda haka mun yi shi ne domin nishaɗantar da ku game da Happy Sallah, ma'ana murnar barka da sallah. Sannan kuma ina mai farin cikin tallata muku wani sabon shiri namu da za mu fara ɗauka bayan sallar nan mai suna Matar Bahaushe. Shi wannan shiri da za mu ɗauka, Matar Bahaushe, ya kutsa ne ya zaluko wasu al'amura da suke faruwa a society Hausawa, yadda matan Hausawa suke zamantakewa da sauran mazajensu da sauran al'amuran da suke faruwa. Ko muna kiran ku maza da mata ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma za mu ci gaba da ɗora muku dukkanin shirye-shiryenmu da muka yi cikin ikon Allah. Ina muku fatan alkhairi. Sannan ga mai sha'awa, ko maza ko mata, ga mai sha'awa ya shiga wannan kamfani namu mai suna White Stone Movies, wato GNM Production, to zai iya tuntuɓar mu ko ya neme mu ta wannan namba mai suna 08144386666 ko kuma 08082780714, ko kuma ya neme mu a nan ofis ɗinmu a garin Malam, Ƙofar Kudu. In ya zo Ƙofar Kudu ya tambaya ina ne shagon Umar Champion, za a nuna masa shagonsa insha Allah, kuma zai same mu. Akwai fom ɗinmu da muke siyarwa, duk wanda yake ra'ayi, yaro ko babba, tsohuwa ko yarinya, muna nan muna sauraron ku. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode, mun gode, a ci gaba da sauraro.